في النار. Assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 22 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 12 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, a wallafar babban malaminmu Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. A wannan shi da darasinmu na 21 a cikin wannan littafi, wanda muke cikin ayoyin da malam yake kawowa domin bayyana inda Allah subhanahu wata'ala ya bambance tsakanin mutanen ƙwarai, ya bambance tsakanin masu gaskiya shiryayyu, masu kawo gyara kuma masu ayyukan ƙwarai, ya bambance tsakaninsu da mutanen da suke maƙaryata, kafirai, batattu, masu barna, masu ayyukan laifi. Allah ya nuna ba ɗaya suke ba a wajensa. Satin da ya gabata mun fara karanta waɗannan ayoyi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake tujero su, waɗanda suke bayani akan wannan gaba, cewa Allah subhanahu wataala ba zai taɓa daidaita mumini da ya imani da Allah da manzansa, ya yi ayyuka na ƙwarai, Allah ba zai taɓa daidaita shi da wanda yake kafiri ba, wanda bai yi imani da ɗayantakar Allah ba, bai yi imani da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ba za su taɓa zama ɗaya ba a gurin Allah. Ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Ta yaya za mu sanya, yanzu sai mu sanya musulmi su zama kamar masu manyan laifuka, wato kafirai? Allah ce wani irin ɗanyen hukunci ne kuke yi wannan? Allah ce mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi was sami'i wal basir hal yastawiyani masala afala tadhakkarun. Ce misalin ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyoyin nan guda biyu, wato musulmi da kafirai, misalin su kal a'ma wal asam, kamar wato makaho ne kurma, wal basir was sami'i wal basir was sami'i, da mai gani mai ji, wato musulmi abin nan kafiri misalin sa misalin wanda yake kurma ne, makaho ne kurma, shi kuma mumini misalin sa misalin wanda yake gani kuma mai ji. Allah ce hal yastawiyani mathala, shin misalin waɗannan zai zama ɗaya? Ba zai zama ba. Allah ce afala tadhakkarun, yanzu ba za ku azantu ba? Haka nan Allah ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yanzu wanda yake mai ibada a cikin sa'o'in dare, yana mai sujjada, yana mai tsayuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yahdharu al-akhirah, yana tsoron ranar lahira, wa yarju rahmata rabbih, yana kuma fatan samun rahmar ubangijinsa, zai zama ɗaya da wanda ba haka yake ba? Allah ce qul, ka gaya musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su zamo ɗaya? Allah ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, kadai masu hankula ne suke wa'azantuwa. Haka nan Allah ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat inna Allaha yusmi'u man yasha' wa ma anta bimusmi'in man fi al-qubur in anta illa nadhir inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ubangiji ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, makaho da mai gani ba za su taɓa zama daidai ba. Wala dhulumatu wala nur, duhu da haske ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wala dhillu wala harur, inuwa da zafin rana ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat, rayayyu da matattu ba za su taɓa zama ɗaya ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha, lalle Allah shi yake jiyar da wanda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba mai jiyar da wanda ke cikin kabari ba ne. In anta illa nadhir, Kai ba wani ba ne face wanda yake mai gargaɗi. Inna arsalnaka bil haqqi, Allah ce haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya, bashiran wa nadhiran. Bashiran kana mai albishir, wa nadhiran kana kuma mai gargaɗi. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face manzo mai mata gargaɗi ya zo mata. Wannan ita ma aya ce kamar sauran ayoyin da suka gabata, dukkaninsu suna bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa daidaita abubuwan da suke mabambanta ba. Mutanen ƙwarai masu imani da Allah, masu imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka yarda da tashin alƙiyama, suka yarda da wuta da aljanna, ba za su taɓa zama da waɗanda ba haka suke ba. Mutanen ƙwarai masu kyawawan ayyuka ba za su taɓa zama da masu miyagun laifuffuka ba. Allah ba zai daidaita su ba, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala mai adalci ne a cikin hukuncinsa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ubangiji mai cikakken adalci ne a cikin hukunce-hukuncensa. Saboda haka ya ce wa ma yastawil a'ma wal basiru, wanda yake makaho da wanda yake mai gani ba za su taɓa daidaito ba. Babu shakka wannan a gurin dukkan wani mai hankali ya san cewa wanda yake da ido da wanda ba shi da ido, wato wanda yake gani tar da wanda baya gani, ba za su zama daidai ba wajen gane inda ya kamata su ɗora ƙafarsu, inda ya kamata su tsallake, inda ya kamata su tsaya ko su tafi. Dole akwai bambanci. Wannan abin da kowane mai hankali ya yarda da shi kenan. To haka nan a sha'anin addini, wanda yake kan wato wanda ya ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da abin da Allah ya aiko shi, ya gaskata shi, ba zai taɓa zama daidai da wanda ya ƙaryata shi ba. Wanda ya kaɗaita Allah da bauta ba zai taɓa zama daidai da wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bautarsa ba. Haka nan mutumin da ya yi kyawawan ayyuka a rayuwarsa ba zai taɓa daidaito ba da wanda ya yi miyagun ayyuka na laifuffuka a rayuwarsa. Haka nan Allah ce wala zulumatu wala nur. Haka nan duffai da haske ba za su taɓa zama daidai ba. Allah ya yi jam'in duffai kamar yadda muka faɗa a baya, saboda duffai kala-kala ne, iri-iri ne. Akwai duhun kafirci, akwai duhun munafici, akwai duhun riya, akwai duhun saɓan Allah. Wannan duk duhu ne. Akwai duhun bid'a. Saboda haka kowace hanya ta ɓata sunanta duhu. Hanyar Allah ɗaya ce tak. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ce wannan ita ce hanyata. Saboda haka hanyar Allah subhanahu wata'ala ɗaya ce. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanyar Allah subhanahu wata'ala guda ɗaya ce. Duk annabawan Allah da manzannin Allah da suka gabata duk sun zo ne akan wannan hanya guda ɗaya, ita ce siratul mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amma hanyoyin bata daban-daban ne, hanyoyin bata daban-daban ne. Haka dukkan wata hanya da ta karkacewa hanyar Allah madaidaiciya, to hanyar bata ce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Imamu Ahmad da Al-Hakim da malamai da dama suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zana layi guda ɗaya mai kakki, a gefensa kuma sai ya zana wasu ƙananan layuka, sai ya karanto wannan aya ce, to wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanyar Allah guda ɗaya, tafarkin Allah guda ɗaya. Waɗannan kuma ƴan ƙananan tafarkin, waɗannan ƴan hanyoyin kuma kowace hanya akwai shaiɗani a kanta, yana kuma kiran mutane su zo su bi wannan hanyar. Saboda sai karanto musu wannan ayar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Da haka duk sanda ka bi hanyar da ba hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to hanya ce da za ta raba ka da hanyar Annabi. Duk hanyar da ba ta Annabi ba ce sallallahu alaihi wasallam, to hanya ce da za ta raba ka da hanya madaidaiciya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarce mu da cewa mu bi abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, kada mu bi wasu abubuwa. Kaba ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya.
Qalilan ma tadhakkarun. Allah ce ku bi abin da aka saukar muku daga ubangijinku, shine Alqur'ani da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah ce ku bi wannan, wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wasu ababan soyayya, wasu majibintan ba Allah ba, ba wannan ba, kar ku bi. Shi in kana so ka samu bin tafarki madaidaici shine ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Don haka shi kuma guda ɗaya ne tak, bai da kishiyoyi. Shi yasa anan aka ce az-zulumat, amma wajen faɗar haske sai aka ce an-nur, haske guda ɗaya. Wala dhillu wala al-harur, haka nan inuwa da zafin rana ba za su zama ɗaya ba. Kowa ya san cewa inuwa nan ne gurin hutawa, duk wanda ya sha wahala to yakan nemi inuwa ne ya zauna, sawa'un mutum ne ko dabba ne, babba ne ko yaro ne ko babba. Saboda wani guri ne da wanda kuma suke kafirai, waɗannan su ne matattu. Wannan shine harshen Alƙur'ani. Ya ce masu rai yana nufin muminai, domin imani da Allah subhanahu wata'ala da bin hasken annabta, wannan shine rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo wahayin da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ruhi ne. Ce yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah ce yana jeho da ruhi daga umarninsa, shine wahayi, ga wanda ya zaɓa daga cikin bayinsa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Ma'ana wannan Alƙur'ani abin da ya zo da shi na imani da Allah da kaɗaita shi, da imani da manzo sallallahu alaihi wasallam da gaskata shi, wannan shine rayuwa, shine ruhi. Wanda yake tare da wannan shine yake da ruhi. Shi yasa aka kira mala'ika Jibrilu da ruhi, saboda shi yake sauko da wahayi. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka, haka nan ruhi ma yana sauka. Qul nazzala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Allah ce kace nazala bihi ar-ruhul amin, ruhi amintacce shine mala'ika Jibril, shi ya sauko da Alqur'ani. To saboda abin da yake zuwa da shi na wahayi ruhi ne, saboda haka shi ma sai aka kira shi ruhi. To kaga ashe mumini da ya yarda da Alqur'ani, ya yarda da abin da yake ciki, yayi aiki da shi, wannan shi yake da rai. Wanda duk ya kafircewa Alqur'ani da abin da Annabi ya zo da shi, wannan matacce ne, wannan matacce ne. To wannan masu rai su ne muminai, da waɗanda matattu ba za su taɓa zama daidai ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Allah yana jiyar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Saboda haka in ya jiyar da shi gaskiya, ya karɓa ya aiki da ita. Ji iri biyu ne, akwai ji na sauraro, akwai ji kuma na amfana. Ka ji ka saurara, kuma ka ji ka amfana da abin da ka saurara. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Qalu sami'na, suka ce mun ji, Allah ce wa hum la yasma'un, alhalin kuma ba sa ji. Ma'ana sun ji da kunnensu, sun ji abin da aka faɗa, amma kuma ba sa ji na wato jin da zai amfane su, domin ba ji suke dan su yarda ba, ba ji suke dan su yi imani ba. To saboda ka za su iya saurara amma su bijire, kamar yadda Yahudawa suka ce sami'na wa asaina, mun ji kuma mun bijire. Saboda ka ji ba shine Iyaka ba. Akwai ji da mutum zai amfana. To wannan jin da zaka amfana, wanda daga Allah ne. Shi yasa Allah ce inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, sai ya zanto abin da yake sauraro yana amfanarsa, yana ji, yana fahimta, kuma yana aiki da abin da yake ji yana fahimta. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ce ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba, wato wanda ya riga ya mutu, ko ka kirawo shi ba zai ji kiranka ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda yake buɗe zukatan waɗanda ya so da shirya. Saboda haka kiran da za ka yi musu sai ya kai ga zuciyarsu. Amma duk yadda ka kai ga faɗar gaskiya da lallashinsu, in Allah subhanahu wata'ala bai nufe su da shirya ba, ba za su karɓa ba. Ashe wa'azin mai wa'azi ba shi yake nuna cewa dole ne a shirya ba. Zai iya wa'azi kuma zai yi wa'azi kuma zai faɗi hujja, amma ba dole ne a karɓi wannan wa'azin nashi ba, dole ne a shirya ba. Shi yasa daga cikin annabawan Allah wani zai zo da mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani ma zai zo ba ko mutum ɗaya tare da shi. Ba wai dan bai isar da saƙon Allah ba, ya isar da saƙon Allah da ya bashi. Babu wani annabin da aka aiko bai isar da saƙon da aka aiko shi da shi ba. Sai dai Allah subhanahu wataala bai nufi waɗanda aka aiko su da aka aiko shi zuwa gare su da wannan saƙo su shirya a hannunsa ba. Allah bai nufi wannan ba. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salam, duk daɗewar da ya yana wa'azi, amma mutum ne nawa suka yi imani da shi? Ɗan kaɗan ne. Wa ma amana illa qalil. La ce ma amana ma'ahu illa qalil. Ɗan kaɗan ne suka yi imani tare da shi. Duk wannan shekarun da ya zauna, alfa sanata illa 50 ama, shekara 50,000. To na mai wa'azi ne zai shekara 50,000 yana wa'azi? To a shekara 50,000 zai zo, ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. Annabi Ibrahim alaihi salam, ka duba mutum nawa ne aka ce imani da shi? Fa amana lahu Lut, sai matarsa, su kenan aka ambata. Saboda haka yi hijira ya je ya kuma haye, Allah ya bashi zurriya, kuma Allah ya fitar da annabawa daga tsatsansa. Amma duk wannan wa'azin da mu'jizar da Allah ya nuna wa mutanensa, ai baka ji an baka labarin cewa sun imani ba. Annabi Yusuf alaihi salam, an gaya maka cewa mutanensa sun yi imani? Babu inda yake nuna cewa mutanensa sun imani da shi. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات التي فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Ce hakika Annabi Yusuf ya zo muku lokacin da mu'minu ali Fir'aun yake yi wa mutanen Fir'auna yake musu wa'azi. Ce hakika nan Yusuf ya zo muku, ya zo muku kuma da hujjoji bayyanannu, domin kun ga irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya bashi waɗanda suke nuna cewa mutum ne mai gaskiya. Amma duk da haka fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih, ba ku gushe ba kuna shakkar abin da ya zo muku da shi, ba ku yarda ba, har sai da ya mutu ya koma ga Allah kuka ce to shikenan, ba kuma wani wanda zai ƙara zuwa ce mana shi manzon Allah ne. To saboda haka in wa'azi ba shi yake nuna cewa abin da kake faɗa dole ya je kunnen mutane kuma su yarda ba. Wani can sai ya zo da shaidana, cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga ya tara dandazon al'umma, sai tara dandazon al'umma. Wani kuma ya zo ya ta faɗar gaskiyar, in ya yi sa'a ma ya kai labari, ya tsira da ransa da lafiyarsa. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah yusmi'u man yasha, Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, wanda ke kabari baka iya ka jiyar da shi. Waɗanda suka riga suka mutu suka koma ga Allah, asali shine ba sa jin maganganun waɗanda suke duniya sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya jiyar da waɗanda ya so ya jiyar da su. Alƙur'ani ya nuna cewa Ba a jiyar da wanda yake innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Allah ce ba za ka jiyar da matattu ba. Innaka la tusmi'ul mauta, wana a cikin suratul Naml ko Ar-Rum kuma fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ba za ka iya jiyar da matattu ba, kamar yadda ba za ka iya jiyar da kurma kira ba yayin da suka juya baya. To saboda haka Alƙur'ani yake yana nuna cewa wanda yake kwance a kabari ya riga ya mutu baya ji. Hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suka nuna cewa akwai wasu lokuta da Allah kan iya jiyar da na cikin kabari, amma abin baya wuce wannan lokacin. Ba zai yiwu ba ka ƙetare wannan dilalar da hadisin ya bayar, domin wannan ayar ta nuna cewa asali na cikin kabari baya ji. Kamar hadisin da yake cewa idan masu kai mamaci suka je suka binne shi suka juya, fa innahu yasma'u qara'an yalihim, zai ji takun takalmansu. To wannan shine abin da Allah zai ji yadda shi. Daga nan kuma shikenan. Kamar ahlul qalib, wannan arnan Qurayshawa da aka kashe su a Badar, su Abu Jahal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya tsaya akan rijiyar, ya je ya tsaya akan rijiyar da aka jefa su ciki a nan cikin filin Badar, yake cewa hal wajadtum ma wa'adakum ma wa'ada rabbukum haqqan, inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Mu mun ga abin da Ubangijinmu ya mana alkawari, gashi na ya tabbata gaskiya ne. Ku yanzu kun ga wanda Allah ya muku alkawari gaskiya ne. Har sai na Umar yake cewa Rasulullahi, matattu ne fa ake magana da su. Manzo Allah ya ce ba ku fi su ji ba a yanzu. A yanzu ba ku fi su ji ba. To kaga wannan maganar Sayyidina Umar cewa matattu ne ya ake magana da su, ya za su ji ka? Sayyidina Umar bai, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkarin wannan maganar ba. Bai ce da shi ba ya zaka ce matattu ba sa ji. Sai ya ce ba ku fi su ji ba a yanzu. Wanda take nuna wannan wata mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi musu magana kuma Allah ya kai muryarsa zuwa kunnensu duk da sun mutu. Amma wannan ba shi yake nuna cewa duk sanda wani ya mutu baka je kai masa magana lalle zai ji abin da kake faɗa. Akwai hikayoyi daban-daban. A Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin Ar-Ruh ya ta kawo hikayoyi daban-daban da cewa wasu suna zuwa suna magana da na cikin kabari kuma suna jin abin da suke faɗa, ko a ce ranar Juma'a ko ranar Asabar kafin hudowar rana ko wani abu. Wannan duk hikayoyi ne, ba wani abu marfu'i. Akwai ruwaya marfu'iya da cewa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya wuce ta kabarin ɗan uwansa ya yi masa sallama, Allah zai jiyar da shi, zai sa masa rai ya tashi ya mayar masa da sallamarsa. Wannan hadisi ne munkar jiddan, da'ifun jiddan, hadisi ne bai inganta ba. To bayan shi sai hikayoyi, wanda waɗannan hikayoyi da Ibn Qayyim ya ta kawowa shi da ya sa ma har wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani tahqiqinsa da yayi na littafin Al-Alusi Al-Ayatul Bayyinat fi Adami Sama'il Amwat, a ciki yake inkarin wannan littafin ya zama na Ibn al-Qayyim ne, amma ba haka ba ne, littafin Ibn al-Qayyim ne. Kuma hujjar da shi Ibn al-Qayyim ya faɗa, Ibn Taymiyyah ma ya faɗi irin ta a wasu gurare a littafansa, na cewa ai tunda aka kirawo wanda zai je ziyarar kabari da sunan za'ir, za'ir wanda zai je ziyarar kabari ana cewa za'ir, yace to ziyara kuma sai wanda ka je gunsa ya san da zuwanka ake cewa ka kai masa ziyara, amma in bai san ma ka je ba, wannan ba a kiranta ziyara. Yace to tunda har aka kira ta ziyara, to wanda yana nuna cewa ya san da zuwanka. Wannan hujjar shi Ibn Qayyim ya same ta ne gurin malamin sa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah.
Na'am.
Yace haka nan sallama da aka ce in ka je kai musu sallama, assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minin. Yace to ita kuma sallama ai sai wanda kai wa ya ji za a ce kai masa sallama, amma in kai sallama bai ji ba, wanda ba a kiranka wanda yayi wa wani sallama. To wannan dai ita ce hujja ta hankali wanda Albani yake cewa wanda sha'ani ne na gaibu, Bai kamata a yi kiyasin wani abu na hankali a kansa ba, musamman ma ga ayoyi Alƙur'ani ƙarara wanda suka zo cewa ba ka iya ciyar da wanda yake abin nan, yake cikin kabari ko yake matacce. Allah ce in anta illa nazir, kai ba wani ba ne face mai gargaɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya aiko shi dan ya gargaɗi mutane. Ana nadhirun lakum bayna yaday sa'a, kamar yadda yake cewa lokacin da ya tara danginsa ya hau dutse yake cewa to ni mai gargaɗi ne gare ku gaba ga kusantowar alkiyama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai gargaɗi ne, shi yasa Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabin, la ce qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. An ambaci gargaɗi ba wai don ba zai yi bishara ba, ba wai don ba zai yi bishara ba, sai dan gargaɗi yana gaba. Yayin da ka mutum yana laifi, yi ƙoƙari ka gargaɗe shi akan laifin da yake yi. In ya bari sai kai masa albishir da kuma sakamakon aiki da zai yi na ƙwarai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon abin da aka ci tashi qum fa anzir, ce wa anzir ashirataka, ba ce wa bashir ashirataka al-aqrabin, ba ce qum fa bashir ba. Amma fa wannan ba wai yana nuna cewa ba yi albishir ba. Rusulan mubashirin wa munzirin, haka Allah ya ce. Manzanni masu albishir ne ko masu gargaɗi ne. Gaske ne, ba wai ƙarya kai kace aiko ka akai ba. Wato mun aiko ka da gaske ko mun aiko ka da gaskiya. Mun aiko ka da gaskiya, wato abin da muka zo musu da shi na cewa ku bauta wa Allah kuma ga wahayi Allah ya mun na Alƙur'ani, wannan gaskiya ne. Sannan zuwan ka gare su ka ce daga Allah kake, wannan ma gaskiya ne. Bashiran wa nadhira, kana mai bishara kana mai gargaɗi. Kaga a nan bishara ta gabata ta zo, sannan kuma aka ambaci gargaɗi. Sannan Allah ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face wani manzo mai gargaɗi ya je mata. Wato babu wata al'umma face Allah subhanahu wata'ala ya aika mata wanda zai mata gargaɗi. Allah subhanahu wata'ala baya azabta wani ba tare da gargaɗin mai gargaɗi ya je masa ba. Wa kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba wanda za mu azabtar sai mun aika masa da wani manzo. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala tun kafuwar duniya yake ta aiko annabawa tattara, wani bayan wani, wani bayan wani, har lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aka aiko shi da khatamur risalat, da saƙon Allah na ƙarshe, wanda kuma kowa da kowa dole ya imani da shi. Sauran annabawa duk ana aiko su ne zuwa ga mutanensu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa kana annabi yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Annabi ya ce kowane annabi ana aika shi ne zuwa ga mutanensa su kaɗai, amma ni an aiko ni ne zuwa ga kowa da kowa. Saboda haka ne yake cewa babu wani ba Yahude ko ba Nasare da zai san da zuwa na, da zai ji labarin bayyana na, bai imani da shi face ya shiga wuta. Saboda haka duk wanda bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to ba shi da wani uzuri, matuƙar dai saƙon Annabi ya je masa. Idan ya rayu inda saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je masa ba, bai taɓa jin kira zuwa ga imani da Allah da manzansa ba, to wani al'amarinsa na ga Allah. Saboda haka yana iya shiga ƙarƙashin wanda a lahira za a ɗora su akan sikelin jarabawa, wanda Allah ya rubuta masa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya da sun haɗu, To sai ya imani a can, sai ya shiga, sai ya ci jarabawa a can, sai ya shiga aljanna. Wanda kuma Allah ya san ba zai yi imani ba ko da sun haɗu, to wanda kuma sai ya faɗi jarabawa a can ya tafi wuta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama manzo ne na duk ilahirin duniya, babu wani wanda zai shiga aljanna ba ta hanyarsa ba. Wani ya samu aljanna a yanzu ba ta hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wannan babu shi. Duk da cewa lalacewar zamani da lalacewar duniya, an waye gari yanzu ana samun wasu da rawani a kansu suna cewa ba musulmi ba ne kaɗai za su shiga aljanna. Akwai wani malami ɗan Azhar, kafin sa akwai wanda suka yi ta faɗar wannan, amma dai nashi na baya bayan nan, Dr. Ahmad Karima, dattijo ne ya tsufa, ya haura 70, amma yake ta maganar cewa ya za a yi wai musulmi su riƙa nuna su kaɗai za su shiga aljanna, sauran mabiya addinai dan ba su zama musulmi ba za su shiga aljanna ba. Ai aljanna ta Allah ce, shi yake ga dama ya shigar da wanda ya ga dama, ya shigar da wanda ya ga dama. Kaga wannan duk ya rusa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ya rusa saƙon. Ban san me yasa ma ya zauna a musulunci ba. Duk wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi ta yi da Alƙur'ani da ake ta karantawa yanzu ne da gashi ayoyi da yawa Allah yana kore daidaiton musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. To irin wannan sun ta bayyana, sun ɗan jima suna bayyana cewa ba hujja bace ta cewa sai musulmi ne kaɗai zai shiga aljanna. Saboda haka in dai mutum ya yi imani akwai Allah kuma ya yi aiki mai kyau, kawai zai tafi aljanna ko ba musulmi ba ne. To yanzu da aka ɗauko maganar yin happy Christmas da wasu ke ta jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce happy Christmas ba, musulmi ba za ka yi wa ɗan uwanka abokin zamanka da kuke zaune lafiya ba za ka ce masa happy Christmas ba. Aka samu waɗanda suke ɗigirgire da addininsu kuma suke tafatawa kan cewa eh babu laifi, wanda abin da aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci, al'a'immatul arba'a kakaf, abin da yake rubuce a cikinsu shine haramcin wannan. Babu wata mazhaba da za ka samu a duniya da aka santa tintini tintini, mazhabar Hanafiya, mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da sauran ma mazhabobin da baka san su ba, abinda duk yake a rubucen su shine cewa haramun ne tahni'atul kuffari fi a'yadi. Haramun ne ka ce wa wani da yake idinsa na kafirci, idinsa na addininsa, ka ce ina taya ka murna. A Ibnu Qayyim yake cewa kamar fa ka same shi ne yana sujjada ga gunki ka ce ina taya ka murna. Yana yi wa gunkinsa sujjada ka ce ina taya ka murna da kake wa gunkinka sujjada. To kai ma sai ka faɗi kai, tunda har abin a yi wa mutum murna ne a kansa. Shi yau da wannan da wani biki ne da ba shi da alaƙa da addini, da wani biki ne ya ci wata gasa ko ya yi wata sarauta ko ya ci zaɓe, duk kana iya taya shi murna, wannan babu matsala. Ko ya shiga wani haɗari Allah ya kuɓutar da shi, kana iya masa jaje ka taya shi murna. Amma ba yana wani addini da addininka Allah subhanahu wata'ala ya yi magana masu tsafi a kai ba, kuma yana yi ka zo ka ce ina taya ka murna, kuma ka ce duk zamantakewa ce. Ai zamantakewa Allah ce lakum dinukum waliya din, ku yi naku addinin, mu yi namu addinin. Haka Allah ce. Ba a ce ka tirsasa shi ya naka ba, shi ma san da yake nashin kada ya ce sai ka yi nashin. Saboda haka wannan munasaba ce da take kunshe da wata mummunar aƙida. Ba munasaba ce ta ya ci zaɓe ba, ba munasaba ta ya rashin lafiya ya warke ba, ba munasaba ce ta an masa haihuwa ba, ba munasaba ce ta ya aure ba. Wanda duk waɗannan munasabobi ne na zamantakewa, kana iya masa murna a kansu. Ya yi rashin lafiya, kana iya zuwa maka dubo shi.
Kana iya masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Ya shiga wata musiba, yana fama da rashi, baya da abinci, kana iya bashi abinci. Wannan duk musulunci bai hana wannan ba. Amma yana yin wani abin da addininka ya nuna cewa abu ne mai munin gaske, kuma ka ce ina taya ka murna akan wannan, to wannan akwai rashin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo kiran wani ɗan Allah ko ɗayan uku. Allah ya kira shi babban al'amari, shi laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani abu mai girman gaske, mai girman gaske a muni. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce sammai fa irin su tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su rugurguje, saboda da'au lir-rahmani walada, sun yi wa Allah da'awar yana da ɗa. Wato manyan halittun da muka gani su Allah subhanahu wataala ya kafa su ba sa girgiji. Wannan maganar Allah yana da ɗaɗin kamar ta girgiza su haka take, duwatsu su rugurguje. Amma kai ɗan adam kana musulmi amma baka jin shocking, baka shocking da wannan abin da kake ake faɗa, har ma za ka ce kana ta murna da wannan farin cikin an haifi Allah ko Allah ya haihu ɗa. Annabi yana cewa Allah yana cewa ɗan adam kana zagi na, bai dace kuma ka zage ni ba. Kana cewa ina da ɗa alhalin ban riƙi ɗa ba, ban riƙi mata ba. Ashe a zo ana zagin Allah ka ce kai kuma kana taya shi murna? Ba a ce ka hana shi ba, shi ya zaɓa ya yi, amma ka ce kana taya shi murna. Don haka duk magana fa da ake yi akan wannan ne, ba magana ce ta kyakkyawar zamantakewa ba. Kyakkyawar zamantakewa wannan wani abu ne da musulunci ya umarni da shi, ya umarni da shi. Shi wannan mai cewa ma ai musulunci abin nan aljanna ta kowa da kowa ce, har gani suke yi ma faɗar haka ma wajibi ne, farilla ce. Da farko suka fara cewa ja'izi ne, suka dawo mustahabbi ne, suka dawo kuma farilla ce. Wani yana nan ɗan ta'addar ilimi, yana nan Mansurul Kayyali, wani Mansurul Kayyali yana fitinar mutane. Shi cewa ma wanda bai yi ba, wanda bai yi ba, wanda ma bai musu murna ba, wutar jahannama zai tafi. Abinda ma ya fito yana faɗar kenan. Wai saboda Allah ya ce wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli wa huɗu ila sirat al-hamid. Saboda haka an nuna musu kyakkyawar magana, wannan kyakkyawar magana kuma za ta kai su ga tafarkin Allah alhamid madaidaici. To saboda haka in baka yi musu kyakkyawar magana ba, ka rasa tafarkin Allah, ka rasa tafarkin Allah sai jahannama. To abin yayi muni ƙwarai da gaske. Waɗannan ayoyi da muke ta karantawa, Allah yana nuna ba za su zama ɗaya ba, abubuwa ne mabambanta, abubuwa ne mabambanta. Wanda duk bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ji kuma da labarin zuwansa amma bai yi imani da shi ba, to wuta zai je. Allah da yake cewa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu. Malamai suka ce faman yakfur bihi ay bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-ahzabi ay min al-adyan, sauran ƙungiyoyin addinai, Yahudu da Nasara da Majusawa da allazina ashraku, wanda duk bai imani da shi ba, Allah ce fannaru maw'idu, wuta ce makomarsa. Wani kuma ya ce a'a, ko da ya ƙaryata annabi zai tafi aljanna. Wanda ya ce annabi ƙarya ne, alƙur'ani ƙarya ne, zai tafi aljanna. Wacce magana ce wannan? Wato abin takaicin, abin da zai ƙara maka, wato zai ƙara baka takaici, ka duba lokacin da muke sallah ko Sallar Ramadan ko sallar layya, ba za ka ga arnan duniya suna ɗaukan rago suna sawa a jikin status ɗinsu ba, suna taya mu murna. Ba sa yi. Yadda muke rugegeniya wajen happy Christmas, ba sa yi masa rugegeniya wajen happy Idil Fitr ko happy Idil Adha, ba sa yi. Shugabannin ƙasashen musulmi za ga suna happy Christmas, amma wa ya taɓa ganin Macron na Faransa ya yi happy Christmas, abin happy Sallah? Wa ya taɓa ganin shi? Wa ya taɓa ga Putin ya yi? Wa ya taɓa ganin Tony Blair ko George Bush ko Trump? Wa ya taɓa gani? Kuma abin mamakin, Kiristan Orthodox bai yadda da wannan maulidin na wannan na Catholic ba, saboda haka kafirta shi yake. Shi ma kuma wancan in ya tashi nashi bai yadda da shi, shi ma kafirta shi yake. Amma kai musulmi ka ce wanda ma bai taya shi murna ba ya tafi jahannama. Su a junansu ba ta sai junansu murna ba akan abin da, saboda shi wannan addininsa ya saba addininsa, wannan ma ya saba nashi na addininsa. To duk wannan alama ce ta cewa a kiyama ana muna ƙara matsatta, tunda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai an zo wani lokacin da sunan Allah ma sai kaji an daina faɗa. Ce sai an waye gari a doron ƙasa ba mai cewa Allah Allah. To kuma gashi nan ana ta ƙara matsalar abu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda yake matacce, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, wato yana matacce da kafirci, fa ahyaynahu, sai muka raya shi da musulunci, waja'alna lahu nuran yamshi bihi, muka sa masa hasken da yake tafiya da shi fi nasi, cikin mutane, kamar mathaluhu fi dhulumati, zai zama kamar wanda yake cikin duffai, laysa bi kharijin minha, duffan da ba zai fito daga cikin su ba. Za su zama ɗaya? Ba su zama ɗaya ba. Allah subhanahu wataala yakan yi irin wannan tambayar, ba tambaya ce ta istifham ba, shi yasa sai ya ƙi ma faka ansar, dan amsa a fili take. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Ga ta kamar tambaya ma ba tambaya bace, inkari ne. Ya zaka daidaita wanda yake a da a mace, muka raya shi, muka ba shi haske da yake tafiya da shi cikin mutane, wato muka ba shi hujja ta Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ba shi basira, ala basiratin da Annabi yake faɗa, ya zama to ala basira, ya zai zama ɗaya da wanda yake ɗirkani a cikin duhu, wanda yake ta karabkiya a cikin duhu? Ya za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Shi yasa Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullahi a cikin, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad na 19, shafi na 94, yake cewa, ya kawo wannan ayar awai man kana maitan, sai ya ce fa hadha wasful mu'min kana maitan fi zulmatil jahl fa ahyahu Allah bi ruhir risalati wa nuril iman. Yace wannan sifa ce ta mumini, da kamar macicci yake a cikin jahilci, cikin duhun jahilci, sai Allah ya raya shi da ruhi na saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da haske na imani. Waja'ala lahu nuran yamshi bihi bainan nas, Allah ya bashi hasken da yake tafiya da shi cikin mutane. Wa ammal kafiru, amma wanda yake kafiri, fa mayyitul qalbi ko fa maitul qalbi fi dhulumat, to zuciyarsa a mace take kuma rayuwa yake a cikin dufai. A wani gurin a cikin mujallar na 18, shafi na 310 zuwa 311, yake cewa wal hayatu wan nuru jima'ul kamal, rayuwa da haske su suka tattari abin da yake kamala, rayuwa kuma da haske, waɗannan su ne kamala. Kamar yadda Allah ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu, kaga rayuwa, waja'alna lahu nuran, kaga haske.
To wannan ita ce cikar kamala, ka zama rayayye kuma a cikin haske. Ya ce wa fi khutbati Ahmad ibn Hanbal, cikin muqaddimar da Ahmad ibn Hanbal yake yi wa littafansa, yakan sifanta muminai da cewa yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, suna raya matattu da littafin Allah. Anan ana nufin waɗanda suka kauce wa hanyar Allah, suna raya su da dawo da su kan hanyar Allah ta hanyar karanta musu littafin Allah. Wa yubassirunahum bi nurillahi al'ama, suna kuma sa musu, suna sawo musu da ganin su da hasken Allah. Ce li'annahu bil hayati yakhruju 'anil mauti, Malam Ibn Taymiyyah ce saboda da rayuwa ne zai rabu da mutuwa. Wa bin nuri yakhruju an zulmatil jahili, da haske ne kuma zai rabu da duhun jahilci. Fa yasiru hayyan aliman natiqan, sai ya zamo rayayye kuma wanda yake mai ilimi, sannan kuma wanda yake mai hankali. Wa huwa kamalu sifati fil makhluq, wannan kuma ita ce kamalar sifofi ga dukkan wani mahaluki. Allah subhanahu wataala ya alkawari duk wanda ya kiyaye dokarsa, ya yi imani da manzansa, Allah ya masa alkawarin ninninka masa ladansa, sannan kuma ya bashi haske, sannan ya gafarta masa. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku wanda suka imani, ku kiyaye dokar Allah, taqullah wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzansa. Yu'tikum kiflayn min rahmatihi, zai ba ku ninki biyu, riɓi biyu na rahamarsa. Sannan wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, sannan ya ba ku hasken da shi za ku riƙa tafiya cikin mutane. Zai zama duk abin da kuke yi ala basiratin kuke yin sa, bisa hasken basira, ba kawai za ku yi ta ɗirkaniya ba, ku yi ta shiga ɗimuwa, ba ku san inda kuka sa gaba ba. Sannan wa yaghfir lakum, ya gafarta muku. Haka Allah subhanahu wataala ya alkawarin waɗannan abubuwa guda uku ga dukkan wanda zai kiyaye dokar Allah, ya imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai bashi wannan. Ibn Taymiyyah yana cewa fa nuru alladhi yamshi bihi fi an-nas huwa al-bayyinatu wal basira. Wannan a cikin mujalladi na 15 Majmu'ul Fatawa, shafi na 63, ce fa nuru alladhi yamshi bihi fi an-nas, hasken da mumini zai riƙa tafiya da shi a cikin mutane shine huwal bayyina, shine hujjar Allah da zai zama yana riƙe da ita. Sannan wal basira, da basira da Allah subhanahu wataala zai bashi ta gane al'amura, ta gane abin da ke daidai da wanda ba daidai ba. Allah subhanahu wataala ce kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun, kamar haka ne aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Yanzu wanda ya tabbata mumini zai zama daidai da wanda ya tabbata fasiki? Allah ce la yastawun, ba za su taba zama daidai ba, ba su daidaita ba. Ubangiji subhanahu wataala ba zai taɓa daidaita mumini ba da ya yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya ko manzansa da shi, ya yi imani da ranar lahira da sakamako da Allah ya tanada ga wanda ya yi imani ya yarda da wannan, ya yi imani da akwai narko ga wanda ya bijirewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan, ba zai taɓa zama da wanda ya ƙaryata ba, ya saba wa umarnin Allah, ba za su zama daidai ba. Haka Ibnu Jarir at-Tabari a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar yake cewa ya ƙulu ta'ala zikruhu, Allah yana cewa fa hadha al-kafir al-mukadhdhib bi wa'di Allah wa wa'idihi. Yanzu wannan kafirin da ya kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, ya ƙaryata alkawarin sakamako da Allah yayi, ya kuma ƙaryata alkawarin narko da Ubangiji yayi, al-mukhalifi amra Allah wa rasul wa nahyahu, ya saba wa umarnin Allah da haninsa, ka hadha almu'min billah, zai zama daidai da wannan da ya imani da Allah, almusaddiqi bi wa'dihi wa wa'idihi, wanda ya yarda cewa akwai aljanna akwai wuta, almuti'i lahu fi amrihi wa nahyihi, kuma bai yi wa Allah biyayya wajen bin umarninsa da kaucewa haninsa. Yace kalla, ko kusa, la yastawuna inda Allah, ba za su taba zama daidai gurin Allah ba. Yace Allah yana cewa la ya'tadilu al-kuffaru billahi wal mu'minuna bihi indahu, Ba zai taɓa zama kafirai da waɗanda suka yi imani da, wato suka yi imani da shi ba, su zama ɗaya a wurinsa. Fi ma huwa fa'ilun bihim yawmal qiyamati, ya zama abin da zai musu iri ɗaya ne a ranar gobe kiyama, ba zai yiwu ba. Saboda haka fasikan anan ana nufin wanda ya kafircewa Allah subhanahu wataala, ba yana nufin cewa wanda ya zama fasiki bi ma'asiya ba mumini bane, kamar yadda Mu'tazila suke cewa. Mu'tazila suna hujja da wannan ayar cewa Allah ya ce afa man kana fasiqan mu'minan kaman kana fasiqa, wanda yanzu ya zama mumini zai zama daidai da wanda yake fasiki. Suka ce kaga ashe wanda ya zama fasiki to ba mumini bane. Suna cewa wato manzilatin bayna manzilatain, shi ba kafiri ba, shi ba mumini ba. To amma a cikin ayar in kaga a siyakin ta zaka gane cewa kafiri ake nufi wanda ya kafircewa Allah, wato ya bar musulunci, wanda ba musulmi ba, ba mumini wanda ya saba Allah ba. Shi fa amma allazina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju fiha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu. To kaga Ubangiji subhanahu wataala ce waɗanda suka yi fasikanci fama'wahumun nar, makoma su wuta, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, duk sanda suka so fitowa zai mai da su. Shi ko mumini ai shi yana fitowa daga wuta. Kaga ashe abin wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun, ku ɗanɗani azabar wutar da kuke ƙaryatawa. Mumini yana ƙaryata jahannama ne, ai ba ƙaryatawa. Saboda kaga kafirai ake magana akan su. Anan Allah yana cewa kafiri da mumini ba su zama ɗaya ba. Shine abin da Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa ya fito ƙarara ya faɗa, fa hadha al-kafiru al-mukazzibu bi wa'dillahi wa wa'idihi. Shine Qatada yake cewa la wallahi mastawaw fi dunya wala inda al-maut wala fi al-akhirah. Qatada ya ce wallahi ba ta yadda za a yi da muminai da kafirai su zama ɗaya a duniya, ba su zama ɗaya a duniya ba, ba za su zama ɗaya a lokacin mutuwa ba, ba za su taɓa zama ɗaya a lahira ba. Tabari ya rawaito wannan daga Qatada. Shi ne malam ya ce fa huwa subhanahu bayyana al-farqa bayna ashkhasi ahli at-ta'ati war rasuli, ahli at-ta'ati lillahi war rasuli. Anan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana bambanci tsakanin waɗanda suke masu bin Allah da manzansa, wal ma'siyati lillahi war rasuli, da kuma masu saba wa Allah da manzansa. Allah ya nuna bambanci tsakaninsu, kama bayyana al-farqa bayna ma amara bihi wa bayna ma naha anhu, kamar yadda Allah ya nuna bambanci tsakanin abin da ya yi umarni ya yarda a yi da abin da ya hana a aikata. Saboda haka Ubangiji ya bambanta wannan da wannan, ba za su zama ɗaya ba. Wannan Ibn Taymiyyah yana magana kuma yana nufin wasu a zamaninsa waɗanda suke cewa su ‘yan haƙiƙa ne. Kun san ‘yan haƙiƙa ɗin tsohuwar magana ce, in ba a manta ba a karatun al'ubudiyya, inda za a koma karatun 2005 ko shekara 16 ko a nan masallacin Ibn Taymiyyah ya yi mana maganar ‘yan haƙiƙa ɗin nan, da ya bayyana cewa su a gurinsu babu bambanci tsakanin abin da Allah ya umarni da shi da wanda ya hana, saboda su sun gano haƙiƙa. Saboda haka duk abin da ya wakana to shi Allah yake so. Saboda haka su ba za su ja da Allah akan abin da yake so ba. Don haka in sun gansu tsundum cikin aikin alheri to nan Allah yake son ya gansu. In sun gansu cikin laifi caɓa-caɓa to nan Allah yake so ya gansu, su ba za su ja da Allah ba. Saboda haka ɓarawo da mazinaci dukkansa a nan Allah yake son su, haka ya kaddara haka yake son su, don haka kar su ce za su ja da Allah. Kaga a gurin su duk wannan bandits din da suke kashe mutane suna sata su, kawai su zaman sa inda suke, haka Allah yake son su. Har ma wani daga cikin su, wani shehin su da Ibn Taymiyyah yake cewa baki da baki yake gaya mun, yace shi da ya zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda aka yi yaƙin Hunaini, shi da yana tare da kafirai, saboda ya kula Allah yana can tare da su. Wai ba su Allah ya ba wa galaba ba, wa yawma Hunaini idza a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin.
Ya ce to shi da a zamanin Annabi Allah ya hoshi aka zo yaƙin Hunaini, to yana tsakiyar kafirai, shi ba zai yaƙi Annabi. Kuma wai da a sunan shi ɗan haƙiƙa ne, ya gano gaskiyar yadda take. To wannan maganar da Ibn Taymiyyah yake asali su yake gayawa da suke ba a bambance tsakanin abin da Allah ya umarni da shi da abin da Allah ya hana, babu bambanci tsakanin ahlut ta'ati wal ma'siya. To shi da yake zaro waɗannan abubuwan. In muka shiga can cikin littafin, abubuwan za su ƙara fitowa ƙarara insha Allah. Allah ya ba mu rai da lafiya. Abinda muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.